Ziyara da niyyar ta'aziyya a wannan masarauta, duk da cewa mun taɓa shigowa sabida zuwa gaisuwan ban girma. Abinda aka sani a addinin Musulunci a kullum shine yan uwantaka na Musulunci a yayin farin ciki da kuma bakin ciki. Mata mun zo mun gaishe ka gaisuwan ban girma a lokacin ana farin ciki, ana murna. To idan dai kuma yan uwantakan na gaskiya ne, aka samu jarabawa ta rashi, to yana da kyawu mu sake dawowa mu zo maka ta'aziyya. Muminai suna musharaka da yan uwansu a yayin farin ciki, a taya juna farin ciki, a yayin bakin ciki a taya juna bakin ciki, a yi wa rarrashi juna, a yi wa juna jaje. Wannan shine makasudin zuwan mu na biyu gare ka. Kamar yadda aka sani, ita ta'aziyya ba ta buƙatar dogon bayani. Dogon bayanin da ya gabata na riga na yi shi tun wancan zuwa na. Zuwan wancan mun gabatar da bayani da kuma 'yan nasihu wa fada da kuma yanayin jagoranci da mai martaba kansa. Sa'annan kuma yanzu mun zo ta'aziyya ne. Haka ba za mu gushe ba a wannan ɓangare, abin da muke tare kenan. Kuma abin da ya min farin ciki, muna zuwa muka samu 'yan uwanmu a da'awa. Shi malam yana da labari ne, muna da labari, amma mu taɓa haɗuwa ba sai sanadiyan mai martaba Sarkin Ganye. Allah ya haɗa mu, zumunta ya kullu a bai fara mai martaba. Insha Allah, dama ɗan juma ne da ɗan juma muna tare ne. Amma wani ɗan dalili ya sa kuma aka ɗan samu ɗan sarara, ba rabuwa ba dai. To amma kuma Allah ya sake haɗa mu, Allah ya sa wannan sanadiyan haɗuwan ya zama tun sanadiyan illa masha Allah. Farko dai muna maka ta'aziyan rasuwan Ganye.
Hakimin Jada.
Muta hakimin Jada. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa. Muna roƙon Allah, Allah ya rahamshe shi. Kurakuransa Allah ya gafarta masa. Wayanda ya bari a baya, Allah ya tallafa bayansa. Muna roƙon Allah, Allah ya ba ku haƙurin wannan rashi ne. Muna roƙon Allah, wanda za a zaɓa ya zamanto shi ne zai sake riƙe wannan wajen, Allah ya ba ku jagoranci ku zaɓi wanda ya dace. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba ku haƙuri. A shi kullum idan Allah ya jarabci mutum da rasuwa, ana masa addu'a a bashi haƙuri. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'amarin mumini ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu lahu khair. Al'amarin mumini abin burgewa ne, ko ta yaya abu ya fito masa abin alkhairi ne. Idan jarabawa ne, sai ya haƙuri ya zama to alkhairi gare shi, Allah ya bashi ladan jarabawa. Idan samu ne alkhairi, sai ya yi gode wa Allah, Allah ya bashi da ladan godiya. Haka muna baka haƙuri da wannan rashi, muna maka ta'aziyya, muna maka jaje. Roƙon Allah, Allah ya baka haƙuri kai ma kanka. Ko shauran kai shugabansu gaba ɗaya da kuma hakiman da suke tare da ku, marasa lafiya cikin ku, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya cikin ku, Allah ya ƙara musu lafiya. Za mu gushe ba, irin addu'o'in da muka yi ta yi kuma muke ta yi shine wannan masarauta, muna roƙon Allah, Allah ya ci gaba da kawo mata alkhairai.
Amin.
Ya Allah, dukkan sharri da ake neman sharri, ake neman kariya a dukkan wata masarauta, Allah ya kare wannan masarauta. Alkhairi da ake nema a wannan masarauta da ci gaba na gari da masarauta da mutanen gari, na roƙon Allah, Allah ya ta bulbulo alheri ya kawo a wannan gidan sarauta da wannan gari gaba ɗaya. Na roƙon Allah, Allah ya kusantar da kai da mutanen kirki.
Amin.
Duk mugayen da suke tare da kai a wannan masarauta wanda baka san su ba, Allah ya kawo sanadin da za su yi nesa da kai. Allah kar ya matso da su kusa da kai su samu daman cutar da kai. Na roƙon Allah, Allah ya baka haƙuri, Allah ya rahamshe shi. Ba bishar da muke yi wa shi wannan hakimin da ya rasu, ya rasu a cikin wata da farkonsa rahama ne, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa 'yantawa ga wuta. Da haka ya samu lokaci mai kyawu, muna masa zaton alkhairi. Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa.